Maganar Adam Zango da Ummi Rahab, hukumar hana fataucin mutane ta ƙasa NAPTIP. An kai maganar Adam Zango da Ummi Rahab hukumar hana fataucin mutane ta ƙasa wadda aka fi sani da NAPTIP, wadda shi ma wannan mutumin da ya rubuta wannan ba yau ya saba yi wa 'yan fim barazana ba, domin kuwa ya yi wa Rahama Sadau kan sanya kayan da ta yi da suka janyo cece kuce a shafin sada zumunta. Ƙaramar magana tana shirin zama babba game da dabarwar da ke faruwa tsakanin Ummi Rahab da Adam Zango, inda wannan ɗan gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawan Gusau ya yake da wata takardar ƙorafi ga hukumar nan ta hana fataucin mutane ta ƙasa wadda aka fi sani da NAPTIP, hukumar da ke yaƙi da safarar mutane, kan ta bincike abin da ke tsakanin Adam Zango da Ummi Rahab saboda wasu dalilai da ita ma jarumar ta faɗa, wanda take cewa Adam Zango ka daina ɓata min suna ko na tona asirinka. Waɗansu daga cikin mutane suna zuga ta da ta faɗi abin da ke faruwa tsakaninta da Adam Zango ko za ta sa bakinsa ya shiru. Sai dai wasu daga cikin mutane suna ta zuga Ummi Rahab da ta fito fili ta faɗi abin da ke tsakaninta da jarumin, da yake ita ma Allah ya sa mai wayo ce, ta yi gum da bakinta tana jiran ta ga abin da zai faru. A'a, idan kai bako ne a wannan tashar tamu, ka ci gaba da bibiyar mu, sannan ka yi subscribe, kada ka danna alamar kararrawa, yadda da zarar mun ɗora muku sabbin shirye-shiryen mu za a san da kai. Mun gode.